Assalamu alaikum warahmatullahi. A yau muna ɗauke da ɗan takaitaccen bayani dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin Nijar. Wato ƙungiyar mu ta AES, Alliance des Islamiques du Sahel. Rundunar sojin Nijar ta tabbatar da kashe jami'an ta 10 a wani harin kwanton ɓauna da aka yi musu a yau Alhamishi. Rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta tabbatar da kashe mata guda 10 a wani harin kwanton ɓauna da aka kai musu a yammacin yankin Tillaberi da ke da iyaka da ƙasar Burkina Faso, inda jami'an ke fafatawa da mayaƙan ƙungiyar masu ikirarin jihadi. A cewar wata sanarwa rundunar sojin Nijar ɗin ta fitar da jiya Laraba ce, inda take da ta'addanci wanda suka kai wa sojoji da ke kai aiki binciken ɓarayin shanu ne, duk da cewa tawagar sojoji ta sama da ta kuma ƙasa da suka bi sawun ɓata garin ba su samu cin musu ba. To sai dai sanarwa ta ce a ranar Talatar da ta gabata ne tawagar sojin Nijar ɗin ta gano inda maharan suke, lamarin da ya sanya suka kai musu hari wanda nan take suka kashe mutum 15 daga cikin waɗanda suka kai hari a ƙasar. Garuruwan da ke da iyaka da ƙasar Nijar su ne suka kama Mali da kuma Burkina Faso sun kasance ne mafakar mayaƙa masu ikirarin jihadi da kuma alaƙa da ƙungiyoyin IS ta Al-Ƙa'ida, waɗanda ke kai hare-haren kan jami'an tsaro a ƙasar. A cikin watan Yuli ne shekara ta 2023 ne dai sojoji suka yi wa mai girma Bazoum suka hamɓarar da shi akan kujerar shi ta mulki. Sai kuma mu koma Najeriya. A yau muke samun labarin cewa kowa dai ya san Najeriya tana da jihohi guda 36. Yanzu an samo inda aka buƙato ake cewa Najeriya an ƙara samun buƙatar ƙirƙiro sabon jihohi 31 a ƙasar Najeriya. Kwamitin gyaran kundin tsarin mulki na Majalisar Wakilan Najeriya ya ce karɓi buƙatar ƙirƙiro jihohi 31 daga sassan ƙasar domin ƙara yawan jihohin da ake da su 36 da ke wanzuwa zaman haka a yanzu a cikin ƙasar. Shugaban kwamitin Benjamin Kalu, wanda ke shine mataimakin shugaban majalisar wakilai, ya bayyana haka ne a zaman majalisar da aka yi a yau. Wanda ake cewa Kalu ya ce batutuwan sun haɗa da shidda daga arewa ta tsakiya, huɗu daga arewa ta gabas, biyar daga arewa ta yamma, sai kuma biyar daga kudu maso gabas, daga yankin kudu maso kudu, bakwai daga kudu maso yamma. Ga jerin buƙatun kamar yadda Kalu ya bayyana a cewa jihar Okum daga Kori, sai kuma jihar Okura daga Kogi, sai kuma jihar Confluence daga Kogi, jihar Benue Ala daga Benue, sai kuma jihar Afa daga Benue, sai kuma dai da sauransu dai wanda suna da wanda aka zana guda 31 wanda za a ƙara ƙirƙirarwa yanzu a Najeriya. Sai kuma mu koma a Rasha. Ukraine ta samar da kama sojojin Rasha 909 a harin Kursk. A yau Alhamis ne Ukraine ta ce ta kame sojojin Rasha fiye da 900 a cikin watanni 6 ana gwabza faɗa a yankunan Kursk na yammacin Rasha. Ukraine ta ce babban makasudin aikin fafutuka da aka ƙaddamar a watan Agusta kusa da kan iyakar ta Rasha shi ne samar da ajiyar sojojin Rasha domin musanya da fursunonin yaƙi na Ukraine. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Ukraine ta fitar ta ce a yayin farmakin sojojin Ukraine sun kama jami'an Rasha 909. Ukraine ta ƙara da cewa wannan ya sanya aka dawo da dabarun masu kare Ukraine da ke tsare da a gidan yarin Rasha gida Kyiv da Moscow. Har yanzu suna ba wa haɗin kai kan musayar fursunoni duk da cewa sun shafe kusan shekaru 3 suna yaƙi, kuma Ukraine ta mayar da sojojinta da aka kama a gaba.
A shekara ta 2024 dai rundunar sojin Ukraine ta ce dakarunta sun kame sojojin Rasha sama da 700 a wani samame da suka kai a yankin Kursk bayan ƙaddamar da hare-haren ta'addanci mafi girma da sojojin ƙasashen waje suka kai a Rasha tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu. Sojojin Ukraine sun yi asarar yankunan Rasha da kuma kwashe tun da farko Kyiv da ke cikin filin da ke rikici da shi a Kursk zai kasance wani muhimmin shirin sansanin da dukka wata tattaunawa da zaman lafiya da Rasha a nan gaba, wanda dakarun ta ke samun ci gaba a fagen da suka gabacin inda suke yi da shi da ke a Ukraine.